'Yan jarida, 'yan uwana, kamar yadda kuke gani, wannan wanda ake zargi da ɗan ƙungiyar 'yan ta'adda masu sata da garkuwa da mutane da fashi da makami waɗanda suka addabi a jihar Katsina, mai suna Suleiman Iliyasu, wanda ake wa lakabi da 'Yar Bushiya, ɗan shekara 28, ya ce shi wani ɗan gari ne wanda ake kira da A Saurara a Sabuwar Unguwa Walawa a ƙaramar hukumar Jibiya. An kama shi kuma ana zarginsa da laifuka kala-kala waɗanda suka shafi harkar ta'addanci a jihar Katsina. Kuma kamar yadda za ku ji daga bakinsa, ya shahara, ya ƙware a harkar ta'addanci. Yana ƙarƙashin ƙungiyar kasurgumin ɓarawon nan wanda hukumar 'yan sanda ta yi shela tana neman sa a jallo, wato Ɗan Ƙarami. Sannan ya yi bayani da bakinsa kamar yadda za ku ji cewa sun kai hare-hare a wurare daban-daban, a Sabuwa, a Ɗandume, a Jibiya, a Batsari, inda har a irin waɗannan hare-hare ya yi harbi da bindiga ta AK-47 inda ya kashe mutane sama da guda 15. Kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Zo daga nan. Ya sunanka? Ka buɗe bakinka.
Sunana Suleiman Ilyas.
Me ake maka lakabi da?
An man laƙani da ɗan ta'adda, ɗan
Me ake kiranka da sunanka? Ɗaya sunan da ake.
Ɗayan sunana 'Yar Bishiya.
Yar Bishiya.
Eh.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 18, 28.
28.
Eh.
A ina kake da zama?
A inda nake da zama, a Saurari Sabuwar Unguwa Walawa, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Jibiya.
To ga ka an kamo ka, an kawo ka hedikwatar 'yan sanda. Me kai, laifin me ake zargin ka?
Laifin da ake zargina da shi, ɗan ta'adda da ke cikin ƙaramar hukumar abin gannan, ɗan ta'adda ake zargi, ana zargina ɗan ta'adda.
Kai da gaske ɗan ta'addan ne kai?
Wani?
Eh.
Domin Allah, yallaɓai, ni ba ɗan ta'adda ba ne.
To menene kai?
Ana dai zargina, domin Allah, ana zargina da ɗan ta'adda ne.
To a wacce daba kake?
Ina a daba abin gannan, Uzairu, yaron Ɗan Ƙarami.
Ɗan Ƙarami.
Eh.
To yanzu aƙalla ba ƙasar ba, a cikin wannan daba kun kai hare-hare a ina da ina?
To. Mun kai hari a nan wajen Jibiya, abin gannan, Maraba, Ɗanɗaran nan, wajen Sabuwar Ɗandume, sai wajen nan wajen Ɗan Musa, wajen abin gannan, wasu garuruwan mance sunansu nake yi.
Ka ce kun je Sabuwa.
Eh.
Ka ce kun je Ɗandume.
Mun je Sabuwa, mun je Ɗandume.
Ka ce kun shiga Batsari.
Eh.
Kun je Faskari ma?
Mun je Faskari.
Ka ce kun je Kurfi, haka ne?
Mun je Kurfi.
To aƙalla ba a ƙasara ba, a wannan hare-haren da kuka yi, kai aƙalla mutum nawa ka kashe?
Aƙalla ni mutum 15 na kashe.
Wanda kake tunani ka kashe?
Eh.
To bindiga kuma fa, wa yake baka bindiga?
Uzairu.
Wace irin bindiga ce?
Domin Allah, yallaɓai, mai batir ce.
Mai batir. Akwai suna da AK-47?
Domin Allah, yallaɓai, suna da ita, amma ni ban taɓa riƙe ta ba, ba a taɓa bani ita.
To da mai batir kai kake harbi?
Eh.
To yanzu in kun je me kuke ɗauka?
Domin Allah, muna ɗauka awaki, shanu.
Na mutane?
Eh.
Banda shiga gidajensu da kuke yi?
Domin Allah ban shiga, ba mu shiga gidaje.
Ba kuna yin kidnapping, sata da garkuwa da
Ba mu kidnapping, domin Allah.
Yanzu da dubunka ta cika, me za ka ce?
Yanzu abin da zan ce, yallaɓai, ɗaya ne. In Allah ya jarabtu, ya hukunta ina da kingin shan ruwa gaba, in na hita, abin da nake fata kuma ina roƙo ga da gare ku ƙarƙashin hukumar ku 'yan sanda. In Allah.
Allah ya sa ina da kingin shan ruwa gaba na fita, abin da nake fata in tuba in daina kwata-kwata.
Har yanzu baka tuba ba dai tukunna, sai ka fita daga
Abin da nake roƙo in tuba, na tuba yanzu, na tuba da zuciyata.
Saboda 'yan sanda sun kama ka?
Ba wai ma koda sun kama ni ba, na tuba, ba zan ƙara ba har abadan abada.
To yanzu su mutanen da ka kashe ya za a yi kenan? Da dukiya da kuka kwasa da ta'addanci, kuma ga ka kai ɗan cikin gari ne ko?
Eh.
Kai a cikin gari kake, ɗan Jibiya ne?
A cikin gari nake, dan ni ɗan ƙauyen Jibiya ne, ba cikin Jibiya.
Kuma ka bi ɓarayi can kuke ta addaba al'umma, 'yan uwanka, sai da yanzu dubunka ta cika aka kama ka. To mun gode. Ba Bafulatani ba ne kai, balantana a ce.